Kin yarda da ni kenan, riban ta yafi yawa. Ko shi ma ya samu riba, ta yadda ya aure ta, ta haifa mai yara.
A'a, riban shi ne.
To kin ga maza riba uku suke samu yanzu. Idan aka ta amsa soyayya ɗaya, ta yadda aka aure ta biyu, ta yadda ta haifan mai yara uku, ya gama cin riba. Duk sauran abin da ya rage sai damuwa. Ita ko ribanta daga ran da ta ansa tana son shi, daga ran ta face, "Look baby, bani da kati." Birr zai turo. Kila ma shi ya kamata ya sa, ba zai sa ba, zai turo. Za ta ce mishi, "Ina so zan je anguwa." In yana da mota ko mashin, shine ya koma direba. Idan kuma ba da shi, zai aro na abokai. Ya zo ya ɗauke tafi ya kai. Har a gidan biki zaki tana burgewa. "Ka zo fa na gama." In ba ta da kati shine za ta buga waya, "An bani da kati kaza kaza." Wata ma za ta yi flashing, wata ma ba ta mai kuma ba, shine in ya kira ya nuna yau baki kira ni ba ko kaza.
Amma kin san ba ta kira shi ɗin nan ba?
Eh.
Idan ba ta kira shi ba, shi saboda ya samu wannan ribar da yake so, shi zai kira ta. Kuma kin san ko bata ce mishi honey ba da kati ba, shi zai sa mata saboda ya, kin san me ake cewa?
Zai. Saboda ya san shi za ta kira.
Idan kina soyayya, idan namiji yana so ki ansa, yana ƙara danƙon soyayya. Kin fahimce ni?
So shi dalilin da yasa kenan shi yake badawa.
Kira shi ce, "Hello honey, ina so ka tura min kaza," ba a'a. Zai miki saboda ya cimma wannan ribar nashi.
Na cewa kin